بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan sallama, 'yan uwa masu, muna ƙarshen yammacin Asabar sallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1443 ko, wanda ya yi daidai da 18 ga watan 6 miladiya shekara 2020, bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Kamar kullum muna addu'a Allah Ubangiji ya daidaita harshen mu ya faɗa abin da yake daidai, ya kare harshen mu daga faɗin abin da yake kuskure. Muna roƙon Allah ya amshi wannan aiki namu, ya rubuta mana shi a mizanin mu na tun rana ita yau mun tsaya ƙarshen aya ta nawa ne a larama? 260. Yau za mu tashi aya ta 261 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله سنابل كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Na'am, Allah Ubangiji yake cewa mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wato misali kwatankwacin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, wurin ɗaukaka kalmar Allah, ka mathali habbatin ambatat sab'a sanabil, ladarsu za ta zama kaman kwatankwacin ƙwaya ce guda ɗaya da aka shuka, ambatat sai ta fitar da sab'a sanabila, sai ta fitar da zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin, a cikin kowace zangarniya akwai mi'atu habbatin, akwai ƙwaya guda 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha'u, Allah yakan ruɓanya ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Allah yalwatacce ne, mawadaci ne, alimun kuma Allah masani ne. Wato wannan aya tana so ta kwaɗaitar game da abin da ya shafi al-infaq fi sabilillah, mutum ya ciyar da dukiyarsa wurin ɗaukaka addinin Allah. Musamman abin da ayar take magana a kansa a nan wurin shine maganan jihadi ake yi, amma wannan kuma bai hana dukkan wani abu da za a yi da niyyan taimakon addinin Allah ba ya shigo ƙarƙashin wannan. Mun fahimta ko? Sannan a cikin wannan aya akwai abin da aka cire, Amma mai karatu idan ya lura zai gano abin da ake nufi. Kun ga da Allah yake cewa kwatankwacin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don ɗaukaka kalmar Allah kaman kwatankwacin ƙwaya ne. Kaga ba su ba ne suka yi kama da ƙwayar. To me ake nufi kenan? Wato abin da ake nufi, mathalu nafaqatil ladhina yunfiquna fi sabilillah, ko mathalu sadaqatil ladhina yunfiquna fi sabilillah. Wato misalin sadakar da bayin Allah da suke ciyar da dukiyarsu don ɗaukaka kalmar Allah, so za ta zama kaman kwatankwacin kamathali zari'i habbatin, kaman kwatankwacin mutumin da ya shuka ƙwaya ce guda ɗaya. To sai ka ci gaba da sauran karatun. Wato tun kafin a gama fassara ayan ma an fara infaki kenan. Kun fahimci abin da kyau ko? Wato misalin abin da suke ciyarwa dukiyar, to kamar misalin manomi ne da ya yi noma sai ya yi shuka, sai ya shuka ƙwaya guda ɗaya. Kamar yadda aka sani manoma suna yi ko? Iri ƙwara ɗaya idan aka shuka. To da ya tashi fitowa sai ya fitar da zangarniya guda bakwai. An san zangarniya ko? Yawwa. To a kowace zangarniya kuma akwai ƙwaya 100. Kenan lada nawa za a samu? Lada nawa? Lada 700. Sannan Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Kuma Allah yakan ruɓanya fiye da haka ma ga wanda ya so. Malamai sun ƙaru juna ilimi, me ake nufi da Allah yakan ruɓanya fiye da haka? Wasu suka ce abin nufi Allah zai iya ruɓanyawa ma sama da 700 ɗin. Wasu suka ce a'a, abin da ake nufi shine ayoyin Ƙur'ani duka sun zo ne sun nuna man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. In ka zo da abu guda ɗaya to kana da gomansa ne na lada. Sai suka ce abin da ake nufi da wallahu yudha'ifu liman yasha shine Allah zai iya ruɓanya ma wanda ya so daga 10 ɗin nan har zuwa nawa? Har zuwa 700. To amma sama da 700 ɗin ma abu ne mai sauƙi a wurin Allah, fiye da haka ma Allah zai iya yi. Akwai kwatance guda uku da Allah idan muka tsaya muka lura. Abu guda uku ne. Abu na farko, an yi maganan manomi. Abu na biyu, iri da zai shuka. Abu na uku shine wurin da za a yi shuka. Allah sa kun fahimta. To shi manomi shine mutum mai sadaka. Irin da za a shuka shine dukiyar da ya ciyar. Ƙasar da za a yi shuka shine inda aka ciyar da dukiyar. Ya subhanallah. Wato in ka za ka riƙa lura duk sanda Allah ya ba da misali da wani abu a cikin Ƙur'ani, to misalin ya wuce kawai fassarawa da ake a fassara a wuce. In ka tsaya ka natsu za ka ta gano abubuwa masu tarin yawa. Yanzu shi manomi idan zai yi noma, gwargwadon himmarsa da shirinsa zai taimaka wurin me zai samu. Haka ne ko? Sannan duk shirinsa, duk ƙoƙarinsa da ƙwarewarsa yana buƙatan kuma iri nagartacce. Duk shirinsa idan ba a sami iri nagartacce ba kuma akwai mene? Akwai matsala. Idan an sami iri nagartacce kuma ana buƙatar a sami ƙasa nagartacciya, ƙasa mai amsan shuka. To sai ukun nan sun haɗu kafin shi ya samu kamathali habbatin ɗin. Ba dan shi professor ne a harkan agric ba, kuma shi kenan ya je riƙa noma da shuka a ko'ina. Wannan ba zai ba shi abin da ya kamata ba. To me yasa aka kwatanta ɗan adam da manomi? To yanzu na farko, kamar yadda manomi ke buƙatan ya yi shiri, ya yi tattali, To kai ma a lokacin da za ka yi sadaka ana buƙatan ka yi shiri, ka tattala zuciyarka, ka yi don wane? Ka yi don Allah. Gwargwadon ikhlasinka, gwargwadon himmarka, gwargwadon sakamakon da za ka samu. Mun gane wannan da kyau? Abu na biyu, maganan iri ba ita ce dukiyarka ba? Kamar yadda ake buƙatan iri nagartacce wurin shuka, to haka ake buƙatan dukiya tsaftatacciya nagartacciya wurin ciyarwa. Kamar yadda in ka sa iri mai kyau shi za ka samu kyakkyawan sakamako, to haka nan sai ka ɗauki dukiya mai tsafta tsarkakakkiya, to shi zai sa a samu kyakkyawan sakamako. Sannan abu na uku, inda za ka ciyar da dukiyar, to sai ka ciyar a wurin da ake buƙata. Da za ka yi himma kuma kuɗinka mai kyau ka wahala ka samu, kuma ka je ka ciyar da kuɗin a wurin aikin banza, a wurin aikin bida'a, kamar ka shuka iri kyakkyawa ne a ƙasar da ba ta amsan shuka. Allah sa mun fahimta. Da wasu sirrori ma masu yawa cikin misalin da Allah ya ba da da waɗannan ababa guda uku. Kenan idan kana son ka samu wannan, na farko duk sanda za ka ciyar da dukiya ƙarama ko mai yawa, ya zama an yi don wane? Don Allah, a sami ikhlasi. Sannan na biyu, wata irin dukiya ce za ka ciyar? Sannan na uku, a ina za ka saka ta? Contribution ɗin da kake badawa idan za a yi dina, kaso ya fi tsoka akan in walima za a yi. Ko ba haka ba ne? In na Allah ne, kai ka san yadda kake ma Allah. In na duniya ne sharholiya, ka san yadda kake ma duniya. To ya zama duka abubuwa guda uku ɗin nan an mene? An kiyaye su. Allah Ubangiji ya ba mu ikon kiyayewa. A lokacin da aka saukar da wannan aya, kamar yadda Abu Hayyan ya kawo, a lokacin da aka saukar da wannan aya aka ce mi'atu habba ɗin nan 700, kuma Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce rabbi zid ummati, ya Allah ƙara ma al'ummata. 700 yana da yawa, amma Allah ƙara mata. Sai Allah ya saukar da wata aya wadda za mu karanta ta a gaba, man zallazi yuqridu Allah.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Wannan kaje suratul Hadid kenan.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Hasbuk. Allah ce wane ne wanda zai ba mu Allah kyakkyawar rance, idan kuma Allah ya tashi saka masa sai ya riɓanya masa adu'afan kathira. Na? An yi ta a baya ko? Sai Allah ya riɓanya masa adu'afan kathiran, riɓi mai yawa. Kun gana an wuce maganar nawa? An wuce maganar 700. Amma duk abin da aka ce mai yawa, kun ga akwai ƙididdiga da yake ne. Sai ya ƙara cewa rabbi zid ummati, Allah ƙara ma al'ummata. Sai aka saukar da inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. To duk wanda suka yi haƙuri suka bi Allah, to za a cika musu ladarsu ba ma lissafi. Ya subhanallah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzon Allah rahama ne ga talikai, komai nashi sauƙi yake nema ma al'umma. Saboda haka wannan aya da tana kwaɗaitarwa wurin ciyarwa, musamman wurin jihadi ko taimaka ma sauran mabukata. Bayan nan malamai suka ce kuma wannan aya tana nuna mana falala da alkhairi da ke cikin yin noma. Da Allah ya tashi buga misali, sai bai buga misali da kwangila ba, Sai bai buga misali da kiwo ba, bai buga misali da aikin albashi ba, bai buga misali da wani allowance ba, sai aka buga misali da mene? Da noma, tushen arziki. Wato duk ƙasar da ba ta iya noma ma ƙasar abin da za ta ciyar da kanta tana cikin matsala. To saboda haka hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin falalan noma shine babu yanda za a yi mutum ya yi shuka ya gama, a ce ko tsuntsu ko dabba ko wani ƙwaro ko ɗan adam ko ɗan adam ko wani bai ci abin nan ba, ka sani ko baka sani ba. In ba noma ba, to ko da akwai wani abu da ya kama da ita, to bai kai ta ba. Ita ce za ka yi sadaka baka sani ba kuma a baka lada. Shi seed ɗin da ka shuka, kafin ya gama germinating ya yi abin da ya yi, sai wani abu ya ci. Kuma sanda ya ci bai rige ka da komai ba, kuma an rubuta maka lada. Kafin ma a zo wurin ɓarawon. Eh, Allah ya raba mu da ɓarawon. To shi yasa na daga cikin falalan noma, mutum zai riƙa samun ladar da bai ma san yadda aka yi ma yake samun ta ba. Allah ya datar da mu. Malamai suka ce kuma wannan aya Allah ya ƙara buga misali ne ga sahabbai guda biyu, Abdurrahman ɗan Auf da Aliyu ɗan Abi Talib. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yaƙin Tabuka ya ce a zo a kawo taimako, a kawo gudunmawa. Abdurrahman ɗan Auf ya zo ce, ya Rasulallah, ni ina da dinari 8,000, amma na bar 4,000 ga kaina da iyalaina, mu riƙa cefane, mu riƙa cin abinci. Sannan na ɗauko 4,000 na kawo ma Allah. Manzon Allah ya ji daɗi, ya yi addu'a, sai ya ce Allah ya sanya albarka cikin 4,000n da ka kawo, kuma ya sanya albarka cikin 4,000n ma da ka bari a gida. Kuma Allah ya sanya albarka. Sannan sai ga Aliyu nan shi kuma ya zo ya ce, ya Allah, ni kuma na ɗauki nauyin dukkan wani wanda zai fita a tafi wannan yaƙi lokacin da ake cikin wahala, da dabbansa da abin da zai ci da guzurinsa da komai da komai, na ɗauki nauyi. A wani lokacin kuma ya zo ya ce, na kawo dinari miliyan. Usman mai kuɗi ne, dinari miliyan 1.
Aliyu baka ci.
Afwan, Uthman. A'a, la, ya dai isa, shi ma ya samu abin da ya samu. Uthman ɗin ne nake son faɗa, amma baki na kuma nake ta faɗin Aliyu. Uthman ɗan Affan ya zo ya kawo dinari miliyan 1, ya zo ya ajiye gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya saka hannun shi a cikin kuɗin, ya toya, ya juya, ya juya, ya juya, ya ce, kai, ma darra Uthman. Annabi ce duk abin da Usman zai yi to ba zai cutar da shi ba bayan abin da ya aikata a yau ɗin nan. Ko me zai yi ma ba zai taɓa imanin shi ba. Allah ya yafe mishi. Annabi ya ɗaga hannu yake cewa, ya Allah, kada ka manta da abin da Usman ya yi yau. Allah, kada ka manta da irin wannan hawayen da ya share ma musulunci da musulmai. A wata ruwayar ma aka ce annabi ya yi ta ma Usman addu'a har garin Allah ya waye, har sai da alfijir ya keto. To aka ce saboda su aka saukar da wannan aya, ake misalin irin yadda suka ciyar da dukiyarsu wurin jihadi. Kenan wannan na nuna mana cewa ba laifi ba ne idan wani mutum ya yi ma addini ƙoƙari, ba laifi ba ne a yi masa addu'a, a yi masa fatan alkhairi, a roƙi Allah ya amsa masa, a roƙi Allah ya sanya albarka cikin dukiyarsa, a roƙi Allah ya kare shi daga dukkan sharri. Amma kuma ba dalili ba ne kuma da za a ta mai bambaɗanci. Kar kuma ya zama addu'an kuma da fatan alkhairin kuma har ya wuce makaɗi da mene, har ya wuce gona da iri. A masa addu'a daidai daidai kuma shi kenan. Kuma ƙarshe ma kuma kanshi ya yi mawa. To amma kuma man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu, a yi masa addu'a wannan Ba laifi ba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Sai Allah ya ce mene a gaba, alaramma?
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم.
Na'am, sai Allah Ubangiji a nan kuma sai ya keɓance nau'in wata sadaka da kyauta da yake buƙata. Bayan can an yi magana a dunkule, sai Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wa'annan bayin Allah na ƙwarai waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu don ɗaukaka kalmar Allah. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan, sannan ba sa bin bayan abin da suka ciyar ɗin da mannan, gori, wala adhan, ko kuma wani zance na cutarwa, ta yanda shi wanda aka yi mawaɗin in ya ji abin kuma zai ji ba daɗi. Ka tozarta shi, ka muzanta shi, ka nuna ma mutane abin da ma ba su sani ba. Wani zai zo wurinka daga kai sai shi, ya nemi wani taimako ya tafi, amma kuma yana tafiya ka ce, Allah sarki, ka ga wani ko? Kun ga ya zo mun daɗe ko? To wallahi kaza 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 kaza. To wannan ka cutar da shi ne ai. Wanda ka faɗa ma menene nashi a ciki? Kowa ya san gori, kowa ya san gori. Sannan cutarwa wani ɓangare ne daga cikin ɓangaren mene? Ɓangaren gori. Ko kai a gaban mutum ko kai a bayan idon mutum. Wasu kuma suna da wata irin cuta ce ta gori. Shi idan ya yi abu bai iya danna zuciyarsa ya haƙuri kamar ma ba shi ya yi ba. Shaiɗan zai zo ya riƙa ingiza shi, yana mishi allura, sai ya amari ya ɓata ladar shi. In riga ce ya ba wani, sai ka wuce, in dai wani ba ce ba wannan kamar irin kayan kawa ne, sai ka wuce ce kun kayan ku sun mai kyau. To kun gani cas kamar dan shi aka yi. Ce a to dama ba da ce baka gane su ba ne? Ai wannan ɗinka da karaman sallan nan ne, ai ita ce ai. Sai ya zaƙulo yadda da aka yi shiru. Duk sadakar kuma da za a yi ta, ko da ta cika wayancan sharuɗan da aka faɗa a baya, in daga baya kuma mutum ya zo ya yi gori, to ya ɓata wannan sadakar tasa. Ko bai yi gori ba, ya yi wasu maganganu na musguna ma mutumin ya cutar da shi, to shi ma ya ɓata wannan aikin nasa. Shi yasa malamai suka ce dan Allah ya nuna mana munin kowanne daga cikinsu, da ya ce thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan, sai bai ce wa adhan ba, wanda ana iya cewa mannan wa adhan, amma kowanne sai aka sa mishi laɗin shi don a nuna maka kowanne ana kore shi a karan kansa. Allah ya ce to irin waɗannan mutanen, to lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladarsu cikakkiya a wurin ubangijinsu. Allah ya sa muna cikinsu. Wala khawfun alaihim, kuma idan suka zo mutuwa to babu tsoro a tare da su, ba za su ji tsoron me za su riska ba. Sannan wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi baƙin cikin abin da za su bari a duniya ba. Ba za su yi baƙin cikin ‘ya'yana wani hali za su shiga ba. Ba za su yi baƙin cikin gashi ina da ƙananan yara, gashi kaza gashi kaza. A daidai lokacin mutuwan mala'iku za su zo su ma mutum bushara cewa to kakka damu da ƙananan yaran naka, Allah zai ɗauki lamarinsu. Kai ne ɗan adam kake cewa ya mutu ya bar yara ƙanana, To shi Allah a wurin shi kafin a haifi yara ƙananan ya tattala musu abin da yaran za su ci, da abin da za su sa, da makarantar da za su yi. Wadda ranka ba shi ne silan yin ba. Wasu yaran sai bayan iyayensu sun mutu ma suka samu gata. Akwai su da yawa. Abin da uban bai iya yi bayan Allah ya amshe shi kuma sai kawo suka jibinci lamarinsu, aka yi musu gata, aka sa su a makarantar da uban na da rai ba zai sa su ba. To inna waliyyi Allahu alladhi nazzala kitaba wa huwa yatawalla salihin. Kai dai kai ma Allah abin da yake so, ka bar mishi sauran. Ka tara dukiya ka bar yaran ƙanana, nawa aka yi kafin su girma dukiyar ta ƙare. Da girman nasu ma kafin su gama girma dukiyar ta ƙare. Ashe duka ba dabaran mu ba ne, mu dai mu yi duk abin da muke iyawa, amma in muka yi abin da Allah yake so, to wallahi bayan ranmu ba za mu tozarta ba, iyalanmu ba za su tozarta ba. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce qaulun ma'ruf, magana mai kyau mai daɗi, wa magfiratu, da rangwame da kuma suturta mutum, khairun, ya fi alkhairi min sadaqatin, fiye da sadakar da mutum zai zo ya yi ko kyauta, yatba'uha adhan, kuma cutarwa ta zo ta biyo bayan wannan kyautar da aka yi. Ai gori ko a faɗi maganganu. Wallahu ghaniyun halim. Allah ghaniyun mawadaci ne, kuma halimun mai haƙuri ne. Shine zai ce kar a yi a yi, ya ce a yi kuma a ƙi, kuma a roƙe shi kuma ya ba da. Yana da abin da zai yi kuma ya ƙi, ya yi haƙuri ya danne. To Allah mawadaci ne kuma Allah mai haƙuri ne. Ƙarƙashin wannan zan yi magana akan abubuwa guda biyu akan ayoyin nan. Wannan aya ta farko, Allah Ubangiji ya ja hankalinmu game da abin da ya shafi hatsarin mene? Hatsarin gori, yadda gori ke ɓata ayyuka. Kuma hadisai sun zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathatu, wasu mutane guda uku, la yukallimuhumullahu, Allah ba zai musu magana ba, wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kalle su ba, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Duka a yaushe? Yawmal qiyama, ranar tashin alƙiyama. Duk da yake hadisan sun zo daban-daban, aƙalla kaman guda huɗu, kuma kowanne ya lissafa wasu abubuwa wasu daban-daban. Amma ni wanda nake so in ɗauko mana shine daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai almannan, shine mai gori. Sanda Annabi ya faɗi wannan abin sai da maimaita sau uku, thalathatun la yukallimuhumullahu wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Ya maimaita sau uku. Su Abu Dharr da Abu Darda suka ce khabu wa khasiru ya Rasulallah. Suka ce to waɗannan mutanen sun taɓe, sun yi hasara ya manzon Allah. In dai wannan abubuwa guda uku ya haɗu a kansu kuma ka faɗa ka maimaita har sau uku, to mutanen nan ba su da alkhairi. Annabi ya ce akwai almannan, shine mai gori. Sannan akwai wanda yake isbali, mai take kayansa su wuce idan sawu, ya riƙa take su, riga ko wando. Daga cikinsu akwai almunfiqu sil'atahu bil yaminil kadhib ko bil halifil kadhib. Akwai mai siyar da kayansa da rantsuwan ƙarya. Na yan kasuwa da ce wallahi kaza na siya, kuma wannan rantsuwan ƙarya ce, to ya shiga cikin wayannan tsinannin da ran kiyama Allah ba zai tausaya musu ba. A wata ruwayar an kawo wanda ya saba ma iyayensa da addayyuf, magidancin da bai da kishin iyalinsa, bai damu da abin da ke shiga ya fita gaba da iyalinsa ba, gaddawa kattai su riƙa shiga, classmate ne, cosmate ne, a tare aka taso, yan team ɗinmu ne, yan club ɗinmu ne, yan wannan ne, shikenan matar shi bai damu ba.
Sannan da mace almutarajjila, mai shigan mata, mai shigan maza, mace mai shigan maza. Su hadisan suna nan dai daban-daban, amma dai wanda nake son mana magana akai shine almannan, gori. Allah ya raba mu da gori. Allah ya raba mu da gori. Sannan abu na gaba shine idan mutum ya zo tambayan abu, Allah ya ce a faɗa mishi magana mai daɗi. Kamar yadda hadisai suka zo suka yi hani akan roƙo da bara, suka yi kashedi, suka ce in mutum ya yi ma a mai kaza, a mai kaza, a mai kaza. Annabi ce duk wanda yake roƙo ranar kiyama zai zo gaban Ubangiji walaysa fi wajhihi miz'atu lahmin aw kama qala rasul, zai zo ran kiyama babu nama a fuskarsa. Allah zai mishi nau'in azaba iri-iri. Amma kuma at the same time kuma fa ayoyi da hadisai sun zo sun kwadaitar akan a taimaka ma mabukata. Wani ya ƙware wurin da wani ya ce yana neman taimako a masallaci, kafin ya gama sauke kalma ɗaya shi ya zazzaga masa. To kuma wannan ba daidai ba ne. Kamar yadda aka hana roƙo, kuma haka musulunci kuma ya ce a yi mene? A kuma taimaka ma mabukata. Ƙur'ani ya ce lissa'ili wal mahrum. Ko wanda zai tambaya, akwai wanda ba zai iya tambaya ba. Musulunci ya ce a basu. Wa amma sa'ila fala tanhar. To saboda haka idan kwamiti tana da tsarin ta, abu tsarin da ke akwai, amma a mashi magana mai daɗi. Wallahi billahi wasu da gaske suke, wani kuma bai taɓan ba, dole ta sa yake roƙon nan. Amma kai idan Allah ya maka arziki ya sa ka wuce wurin, in wani na wani bayanin sai ka kamar ma labari ne, saboda baka ɗanɗana ka ji pain ɗin ba. To ko ba za ka bada ba, to ka yi magana mai daɗi, kuma kar ka hana masu badawa. Amma wanda rashin gaskiyarsa da ha'incinsa ya bayyana, to sai a mai hukunci daidai mene? Daidai abin da ya girba. Ai a masallacin nan wani ya zo ya yi ha'inci ran sallah ne ko washe garin sallah, wasu za su iya tuna, wasu sun manta. Ya zo ya ce wai shi ya zo wurina ne, kuma alhalin shi bai san ni ba, kuma gashi a gaba na. Malam na kira shi bayan an tara mai kuɗi, me ya faru, daga ina kake? Ya ce ya zo wani wanne wai Malam Zubairu, amma an ce ya tashi yanzu an wani. A'a. Kuma ni gane ina zaune da Malam Kabiru da wasu 'yan uwa, maka titsiye shi dai ya zama ƙarya kawai yake yi, tsintan sunan kawai ya yi. Ya zo yana neman taimako. Abin da aka tara na ce a ƙwace a sa asusun masallaci. Na ce a taimake shi da kuɗin mota ya tafi anguwar shi. Ba za a bar mishi ba. Kuma aka mishi nasiha, kuma a lokacin ya yi nadama, dan an watse an bar mu. Ya yi nadama, ya ce wallahi shi ba a taɓa mishi irin wannan ba, kuma wallahi yana yi halin shi ne. Ya ce amma daga yau ba zai ƙara ba. Mun kyautata mashi zato, ba mu ƙara ganin shi ba mu dai. Ban ƙara ganin shi a hanya ba, ban ƙara ganin shi a unguwar nan, ban ƙara ganin shi a masallacin nan ba. To ba ce kar a musu nasiha ba, amma a bi hanya da ta mene, da ta dace. Imam al-Qurtubi ya kawo wani zance mai tada hankali, duk da yake dai mai takhrijin littafin ya ce bai samu asalin inda hadisin yake ba. Daga Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mai roƙo ya zo yana roƙo, kar ku yanke shi lokacin da ya fara magana, ku bar shi ya gama faɗan abin da zai faɗa. In za ku maida masa amsa, ku maida masa amsa da natsuwa da tausasawa, ko in za a bashi, a bashi ɗan kaɗan abin da ake da shi, ko a maida mashi magana mai kyau. Wasu masu zuwa wurinku suna roƙonku, wasu ba mutane ba ne, wasu aljanu ne, wasu ma za su iya zama mala'iku. Allah ya turo maka su ya gwada ya gaya za ka yi. Suka kafa hujja da wancan hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, inda Allah ya aiko ma wa'annan mutanen guda uku mala'ika. Kun san hadisin shahararre, mai kora da mai wancan da mai wancan. Kun sun zo a siga na mene? Na mutane. To sai haka idan wani ya zo neman taimako baka sanya yake ba, wallahi wani Allah ya turo shi ne don ya jarraba ka. Daga kai wayanka ne ya baka, To saboda mu iya bakinmu don Allah, kada 'yan ni'ima ya wanda bata taka kara ta karya ba, kawai Allah ya dan baka dan fa ƙarfin tuwo da dan kuɗin makarantar yara da ɗan rigar da zaka sa ka ganin kamar kai ka fi ƙarfin talauci, ka riƙa ma mutane magana ganin damanka. Wallahi in dai da rai da lafiya, duniyar nan faɗi gare ta. Duk abin da ya baka tausayi, wata ran zai burge ka, wata ran zai baka sha'awa, wata ran zai baka tsoro. Babu wani abu da yake dawwama. Mun fahimta ko? Mu roƙi Allah ya raba mu da gori, kama mutum alfarma, kama mutum wata hanya, kama mutum wani abu kaman ba ni na mai kaza ba. Na farko ita dai sadaka, wa ya ce ka yi? Allah. Sanda kai wa kai maɗa'a? To yanzu gorin wa kake ma gorin? Allah da ya baka, kuma shi ya ce ka yi, kuma da ka tashi ka yi. To yanzu me naka na gori? Duka aikin Allah ka yi, ba ruwanka da wanda ka yi mawa. In shaidan ya zo ingiza ka, ka danna zuciyar kai da Allah ya baka, wani gori ya maka? Wata hanyar da Allah ya baka kuɗi a nutse, ba wanda ya sani, har ma a riƙa cewa wai wani me yake yi ne, duka albashin shi nawa ne, ce wani fa baya aiki amma kullum gashi kaza kaza kaza. Da Allah ya tashi baka sai bai tona maka asiri kowa ya sani ba. Yanzu delegate ba sai bayan wata shekara 4 ba, amma kowa ba ya san me suka samu ba. Kun ga ai ba sirri ko? To kai sai Allah ya baka abin da ba a ba delegate din ba ta wata hanyar, kuma asirin ka rufe, kuma ba a ji ba. To kai wa ya goranta maka? Allah ya tsare mu, ya tsare mu da imanin mu. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatan mu. Na'am, alaramma.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah Ubangiji yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kada ku ɓata dukiyoyinku da gori, kada ku ɓata sadakokinku da gori da kuma cutarwa. Idan kuka yi haka sai ku zamo kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nasi, sai ka zama kaman kwatankwacin mutumin da yake ciyar da dukiyarsa don mutane su gani, wato munafiki kenan. Shi komai nasa yura'unan nasa ne, wala yadhkuruna Allah illa qalila. To kar ka zama kaman munafiki mana, wanda yake ciyar da dukiyarsa don mutane su gani, wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, bai yi cikakken imani da Allah ba, kuma bai yi cikakken imani da ranar lahira ba. Dan da yana da cikakken imani akan wannan, to zai yi ne don Allah, don Allah ya bashi lada, ba don mutane su gani su yaba ba. To shi misalinsa, fa mathaluhu, misalinsa shi wa kenan? Shi mai gori da kuma shi wane? Da shi mai riyan, munafikin kenan. To ka mathali safwanin alaihi turabu, kwatankwacin aikinsa kamar matsayin Safwan ne. Safwan shine alhajarul amlas, shine shafaffen dutse, falalan dutse haka, gashi nan flat haka, kuma shafaffe, ba tudu ba kwari, kun ga ruwa ba zai huda shi ba. Idan wani abu ya zo ya rufe shi, za ka ɗauka ba dutsen ba ne, wannan abun ne. To ka mathali safwanin, kaman kwatankwacin falalan dutse ne, alaihi turabun, saman shi sai ƙasa ta zo ta rufe. Shi wanda bai san meye a ƙasan ba, misali manomi, in ya gani zai ɗauka cewa ƙasa ce ga ta nan miƙaƙƙiya, sai mene?
Sai shuka. To amma fa asabahu wabilun, kawai sai aka zo aka yi mamakon ruwa, shine wabil, ruwa mai yawa. Sai ya zo sai ya wanke wannan ƙasan, fatarakahu salda, sai ya bar dutsen gashi nan fakon shi, tsirarar shi, ba komai, sai ya zama gashi nan fili. In ya yi shuka ba zai ga komai ba, in yana sa ran ya zo ya ga wani abu sai dai ya ga dutse a wurin. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba su da ikon samun komai cikin abin da suka aikata. To haka wanda ya yi gori da wanda ya abu dan riya, lokacin da zai zo yana sa ran ya ga ladan wannan abin, to ba abin da zai gani sai daga wurin ba komai. Kamar yadda mai noma da ya yi noma akan wannan dutsen, tunanin shi cewa ƙasar ce. Wallahu la yahdi al kafirin, Allah baya shiryatar da mutane kafirai masu butulce ma ni'imarsa. Wannan gaba insha Allah ta'ala za mu karkare ta, sauran aya biyu sai ya zama mun gama da abin da ya shafi wannan magana ta gori ko? Na'am.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Na'am, can Allah ya ba mu misalin mai ciyar da dukiya don riya ko ya zo ya bata da gori. Allah ya ce wa matsalul ladina yunfiquna amwalahum, amma misalin kwatankwacin waɗanda su kuma suke ciyar da dukiyoyinsu ibtigha'a mardatillah, dan neman yardar Allah, wa tathbitan min anfusihim, kuma suna masu tabbatarwa a cikin zukatansu, ma'ana don Allah suka yi tun daga cikin zuciyarsu, ba don wani suka yi ba. To su kwatankwacinsu kamathali jannatin birabuwa, zai zama kamar misalin wata gona ce, wani lambu birabuwa, a wani wuri da yake almurtafi irtifa'an yasiran, wani wuri wanda yake ya ɗan yi tudu kaɗan, tudu wanda bai yi yawa ba. Ma'ana ba a son gona ya zama ta yi kwari, ana son da ta ɗan ɗaga kaɗan yadda za a yi komai cikin natsuwa. To kamar kwatankwacin irin wannan gonar ne. Rabuwa ko ribuwa ko rubuwa, duka Larabawa suna faɗa, kuma Ƙur'ani ya zo da shi. Haka ne cikin Suratul Mu'minun shi ma akwai rabuwa ko, to shi ma ana karantawa da rubuwa. To kaman kwatankwacin irin wannan gona ce, asabaha wabilun, sai mamakon ruwa ya zo ya samu wannan gonar, fa'atat ukulaha du'faini, sai 'ya'yan itacen wannan gonan suka fito riɓi biyu, ga ƙasa mai kyau kuma ga ruwa mai kyau. Fa in lam yusibha wabilun, in ma mamakon ruwa bai zo ya samu wannan ƙasar ba, to fatallun, Sai ya zama yayyafi ya samu gonar. Wasu malamai suka ce fatallun ana nufin nada, wato me ake ce mishi? Raba. Yawwa, in ma bata samu ruwa ba to raba zai zo sai ya bige ta, wannan rabar kuma ta ishe ta, za a samu abin da ake nema. Sai Allah ce wallahu bima ta'maluna basir. Allah masani ne mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. Kenan shi wanda yi don Allah babu yanda za a yi ya taɓe. Ko dai ka ga ladarka tun a nan duniya, ko Allah ya jinkirta ma sai a lahira, ko ya haɗa ma duka, ko kuɗin naka ya haɓaka a zahirance, ko bai haɓaka a zahirance ba Allah ya ɗauke maka tsautsayi da asara a cikin dukiyar taka duka. Ba inda za ka juya ya zama ka ce kaico. Sai Allah ya ce a yawaddu ahadukum, yanzu ɗayanku zai so an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nab, a ce yana da gona ta dabinnai da inabai, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramai suna gudana ƙarƙashin wannan lambu ko gona tashi. Lahu fiha min kulli thamarat, dukkan nau'in 'ya'yan itace da ake buƙata yana da su a wannan gonan, ba shi da wata matsala. To wa asabahu al-kibar, ana nan ana nan sai girma ya zo ya kama shi, kuma walahu zurriyatun du'afa, kuma yana da yara masu rauni wanda ba su girma ba. To fa asabaha isarun, sai iska guguwa, iska sai ta zo ta samu wannan gonar, fihi narun, kuma a cikin wannan guguwa akwai wuta, fahtaraqat, sai ta ƙona masa gonar gabaki ɗayanta. Kun fahimci abin kuwa? Kun ga na farko yanzu shi ya yi rauni, bai iya taimaka ma kansa komai. Sannan yana da yara ƙanana da yana kallon su kuma bai iya taimaka musu da komai. Sannan kuma su ma ba su iya taimaka mai da komai. Kasan akwai lokacin da idan uba bai da shi, babun ba tashin take damun shi ba, in ya kalli 'ya'yan shi ƙanana ba su da shi, wani ma ya shiga ɗaki ya ta kuka, wani ya fita waje ya fashe da kuka. Amma in shi kaɗai ne to da sauƙi, zai iya zuwa wurin walima ya ɗan ci abinci ya dawo shi kenan, ko ya ɗan tafi wani wuri, ko ya tafi wata ziyara dai, gaisuwa da neman iri, wasu 'yan dabarbaru haka ne. Amma yaran nan ya kalle su, da kuma yaran su ma sun ɗan isa su taimaka ma kansu ko bai musu ba, shi ma akwai mene? Akwai sauƙi. To ba su iyawa kuma bai iya musu kuma ba sa iya mushi. To shine misalin mutumin da ya ciyar da dukiya ba don Allah ba, ko ya ciyar ya yi gori. To a daidai lokacin da bai da ikon ciyar da ƙwandala, kuma zai zo ya samu cewa bai da komai, kuma ba mai iya bashi komai, kuma bai iya makanshi komai. Allah ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat. Wato haka Allah Ubangiji yake bayyana muku ayoyinsa la'allakum tatafakkaruna, ko za ku zama masu tintintini masu hankali. A wata sura Allah ke cewa wa tilkal amsal, Allah ce wa ma yaqiluha. Wato misalai da Allah yake bugawa a Qur'ani, to ba kowa ke fahimtar misalan ba sai masu hankali, sai masu sani, masu tintintini suke ganewa. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Wannan karatu da muka yi, Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Akwai yan uwa da suke bukatan addu'o'i, muna addu'a. Akwai marasa lafiya, ba sai mun faɗi sunayensu duka ba, amma akwai Maji Daɗi, shi ma ba shi da lafiya. Akwai Ibrahim, ministan ruwa, wanda an ce har ya kwanta a asibiti ma an sallamo shi. Sannan akwai Muhammad Sani, shi ma ya mun waya ce ba shi da lafiya. To dukkan marasa lafiya da waɗanda muka faɗa da wanda ba mu faɗa ba, wanda suke kwance da wanda ma ba su kwanta ba, Allah Ubangiji ya ba su lafiya.
Akwai wasu suna jarabawa, wasu kuma sun gama, wasu za su yi. Duka Allah Ubangiji ya ba su nasara. Wasu na da buƙatu ne. Wani ya ce akwai wani abu mai kauri. To dukkansu dai, da mai kaurin da mara kaurin duka, Allah Ubangiji ya biya mu kowa buƙatarsa ta alkhairi. Abin da muke jin tsoro da abin da ya dame mu duk, Allah ya mana maganinsa. Allah ya mana maganinsa. Muna addu'a ga wannan ƙasa tamu, Allah Ubangiji ya ƙara kawo mana aminci, ya kawo mana sauƙin rayuwa, ya zaɓa mana shugabanni na gari masu ƙaunar mu, masu ƙaunar ƙasa, masu ƙaunar musulunci, su zama amfani ga musulunci da musulmai baki ɗaya. Wayanda suke hannun azzalumai, Allah Ubangiji ya kuɓutar da su, ya ba su kariya da kariyarsa. Wanda suka mutu ta wannan hanya, Allah Ubangiji ya amshi shahadar su. 'Yan uwansu kuma Allah Ubangiji ya ƙara musu haƙuri. Mu da ya tsare mu, Allah ya ci gaba da tsare mu, ya ƙara tsare mu da mu da iyalanmu, 'yan uwanmu da masoya baki ɗaya. Mu karanta Fatiha da salatin Annabi mai tawassuli, kowa ya bijiro da buƙatarsa. Allah Ubangiji ya biya mana buƙatunmu na alkhairi baki ɗaya. Akwai wasu gwagware suna nan suna slow, aure kawai suke so su ji an musu. Sun gaji da wayar daren nan da suke yi. An gama karatu komai, ka gansu sun sha kwana suna ta waya, sun gaji suna addu'a. To duka Allah ya aurar da su. Allah ya aurar da su. Da an yi magana sai da kuma suna shafa gemu. To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا، ربنا اغفر لنا ولوالدينا، ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين والمسلمات. ربنا لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. رب يسر ولا تعسر. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.